Akwai wani abu, malam, wanda ina sa rai ta wannan bidiyon ya ankarar da mafi yawan mutane, musamman jagorori.
Allah ya sa.
Da za ka san irin barnar da kake yi ma wani, ma'ana ba za ka san irin barnar da ka yi wa waninka ba har sai lokacin da aka aikata maka irin wannan barna.
Ƙwarai.
Misali yanzu, barista, sai ga idan mutum ya samu dama ko ta shugabanci ko ta iko, sai mutum ya karyawa ba gaba, yana abin da ya ga dama. To ba zai gane irin cutarwa da ya yi wa ko yake yi ma wani ba sai ranar da shi ma aka yi mai irin wannan.
Gaskiya ne.
To ban sani, barista, ya kake gani ya kamata a ce lalle su riƙa tadabburi in za ka gina ramin mugunta?
Eh, Shata ya ce ka gina daidai ƙaurinka, ya ce ko?
Ko gina shi ɗan gaji kai wata rana Ka faɗa.
Don kar ka faɗa.
Sai su kirkiri wasu hukumce-hukumce da dokoki da ƙarshen ba a sa ba a kanka za su kare.
Kwarai kuwa. Sosai kuwa, gaskiya ne.
Ta shi ne.
Ka san a Najeriyar mu ƙasa ce wadda take cike da dokoki da yawa. Kusan kowane fanni an mashi doka. Abin takaicin kawai shine ba a bin dokokin. Kaga in mutum ya zama kwamishana, zai ga ayyukan shi gaba ɗaya ga su a rubuce. In ya zama Inspector General of Police, ga ayyukan shi gaba ɗaya a rubuce. Komai, duk wani kujeran gwamnati da ka sani a Najeriya akwai dokoki a kansa da yadda za a tafiya. Kuma akwai dokokin da akwai kujerun da sai an rantsar da mutum sannan ya hau. Sai an rantsar. Akwai kujerun da ba a rantsuwa, amma akwai kujerun da sai ka rantse. To a rantsuwar da za a yi, za ka yi rantsuwa biyu ne. Rantsuwa tsakaninka da Allah ga wannan kujera da za ka hau, na wajen taimakon al'ummar da za ka aiwatar da adalci a kansu in kana bisa wannan kujera. Na biyu kuma za ka ɗauki alkawari cewar tsakaninka da Allah za ka bi dukkan dokokin da aka shimfiɗa game da wannan kujera, wanda ba za ka nuna bambance-bambance ba tsakanin 'yan ƙasa, wanda za ka tabbatar da adalci, wanda kuma ba za ka kai hannunka ga ɓatanci ba na wasu kuɗaɗe ko wasu kaddarori da za a ƙaddaro a wannan hukuma da za ka shugabanta. To amma mutane sai sun gama wannan rantsuwan, malam, sai kaga kuma sun zo sun bijiro da wasu irin halaye wanda da farko ya saba ma rantsuwar da suka yi. Na biyu ya saba ma dokokin kujeran da aka ba su. To waɗannan abubuwan suna faruwa ne a Najeriya da farko saboda hukunce-hukunce sun yi ƙaranci. Da daɗewa, ba wai yau ba, mahukunta da yawa sun lalata tsarin tafiyar ƙasa, amma ba a masu komai ba. Wasu sun shigar da wasu al'amura waɗanda suka saba ma dokokin hukumomin da suke aiki, kuma ba a masu komai ba. Wasu kuma kuɗaɗen da aka bayar na ayyuka na hukumar sai su sace su, kuma ko sun sace kuɗaɗen ba za a musu komai ba. Wasu ma in suka sace kuɗaɗen ne sai a ƙara musu girma. To wannan abin ya sa tsarin tafiyar da ayyuka a Najeriya ya yi muni. Shi ya sa mahukunta da yawa yanzu a Najeriya, musamman waɗanda suke riƙe da madafun siyasa, in ka ce kashi 90% ba sa bin dokoki, ba ka yi ƙarya ba. Saboda kaga da farko ƙarara shugaban ƙasar Najeriya baya bin dokoki, baya kuma bin rantsuwar da ya yi. Ministocin Najeriya ba sa bin dokoki kuma ba sa bin rantsuwar da suka yi. Majalisar ƙasa, wadda ita ce muka dangwala su wakilce mu, ba sa bin dokoki kuma ba sa bin rantsuwar da suka yi. Manyan shugabannin hukumomi, misali kamar shugaban ɗan sanda da kwamishinoni, ba sa bin dokoki. Alƙalai waɗanda suke da hukunci a hannu ba sa bin dokoki.
Ya Allah.
To waɗannan abubuwan ya sa ƙasar take tafiya a wani irin yanayi wanda kamar masu ƙarfi kawai suke da dama, waɗanda ke da iko kuma sai abin da suka ce ai.
Kaga yanzu shugaban ƙasa abin da ya so shi zai faru a Najeriya, ko an ki ko an so, kuma ko abin ya zo daidai da doka ko bai zo ba. Kaga yanzu shugaban ƙasa yau ɗin nan in ya so zai ciyo bashi ma Najeriya, kuma ba mai tambayarsa, bayan a dokar ba haka ya kamata ba. Majalisar ƙasa tana da dama sai ta yi muhawara akan dukkan al'amuran da suka shafi ƙasa, amma ba sa ma tambayan shugaban ƙasa ko yayi, sai dai su ce sun yarda. Kaga ya tsige gwamnan jihar Rivers ba bisa doka ba, majalisar ba ta tsige shi ba. Akwai juyin mulki da aka yi a Benin, sai kawai aka ji sojojin Najeriya sun je Benin, ba a tsige shugaban ƙasan ba. Sai muka ji Najeriya wai ta ba dama ma Amerika ta shigo ƙasarmu, har ma aka saki bom a Najeriya ba da yardan majalisar ƙasa ba, ba ta tsige shi ba. Don haka ko wannan, ka dubi wannan doka ta haraji da aka ce ya fara aiki jiya, ya tabbata cewar shugaban ƙasa ya shigar da wasu al'amura cikin dokokin haraji, kuma an haramta a ci gaba da aiki da wannan doka harajin. Yana ƙasar waje ma ya ce dole dokar ta fara aiki jiya, kuma ta fara, kuma muna da majalisar ƙasa. To wace ƙasa muke, wace irin ƙasa, kuma wace irin tsari muke bi wajen tafiyar da ƙasarmu? To ba shi ba, su ma majalisa haka suke, alƙalai ma wasu haka suke, ministoci ma haka suke. Ministoci da yawa. Najeriya ce, malam, inda mutum zai yi barna, ya ɗibi kuɗi na fitan hankali na al'umma, kuma in wata gwamnatin ta zagayo sai kaga an ƙara mashi girma fiye da girman da ya riƙe a baya. Sai ya zama cewar ƙasa ce wadda take a kyautata ma waɗanda suke masu laifi ne, kamar mutanen kirki a Najeriya ba su da gurbi, ba su da gurabun da za su zauna. Saboda in ka zama irin wai mutum ne wanda yake lura da abubuwan al'amuran doka, bin tsari, guje ma duniya, to ai ba za su ma san kana raye a ƙasan ba, ko da ya bokonka yake. Kaga yanzu akwai profeso, profeso, profeso waɗanda iliminsu a duniya ma sun riga sun yi fice, amma ba za a taɓa sa su a al'amuran ci gaban ƙasa ba a Najeriya.
Saboda?
Saboda wannan tsari na rashin gaskiya da muke da shi, kuma ba yau aka fara ba. Akwai su Professor Chinua Achebe wanda ya yi fice a duniya, amma a Najeriya nan aka wulaƙanta shi, kuma shi ɗan ƙasa ne. Amerika suka zo suka ɗauko shi, suka tafi da shi Amerika yana koyarwa. To koyarwar da ya je fara a Amerika, sai gaba ɗaya jami'o'i, jami'o'i na sama da jihohi 30, sai kowace jami'a tana take cewa dole ya zo ya koya ma ɗalibanta. Sai ya zama mobile professor, ba zama. Daga wannan jami'a jirgi guda aka haɗa mashi, kuma duk inda zai je za ka samu Turawa riƙe da takardunsu suna jiran kawai ya yi magana su rubuta.
Subhanallah.
Professor Chinua Achebe.
Eh, dan wata jiha ne?
Ɗan Anambra State. Eh, akwai Professor Ali Mazrui, ɗan Kenya ne. Daga nan ABU aka kore shi daga Najeriya.
Cewar?
Ra'ayin shi, wai ba a son irin ra'ayin shi a Najeriya.
Ok, na gani.
Dalili kawai kenan. America suka ɗauke shi. To Mazrui, kamun Allah ya mashi cikawa, jami'o'in Najeriya sama da 20 yake zuwa daga America. In ya zo ka ga Turawan da ke bin shi daga sassan duniya daban-daban suna ɗaukan darasi. Mazrui don girman ilimi da kaifin tunani baya tsayawa wuri ɗaya ya yi magana na minti 30 ya gama ya wuce.
So lokaci babu.
Ba time. To amma Najeriya ba ta son irin waɗannan, wulaƙanta su take. Amma inda mutum zai yi ɓarna, to gobe in za a ba da mukamai sai kaga an ƙara mashi girma. To wannan shine tsarin tafiyar ƙasarmu wanda dole a canja in ana son a ci gaba.
Canza, na'am.